Gidan Kafunga, gidan Mai Hula, da duk manyan malaman nan. Su kuma sai suka ba da ita ga ɗan malaminsu, ɗan malaminsu shine Sheikh Mahamudu Salga. Sheikh Mahamudu Salga ya haɗa 'ya'yan malamai da 'ya'yan almajirai da ma 'ya'yan waɗanda ba almajirai ba, ya ja su a jikinsa. Wannan ƙungiya ta Munazzamatu Fitiyanul Islam ba inda bata shiga ba a ƙasar nan. Duk wani zaure da ka je ka ga ana karantarwa a zaure, malami yana zaune, ɗalibai sun kewaye shi, sun sunkui da kai, an sa Alari, Ishimawi, Izziya, Risala, Muktasar, wane ne, duk ga su nan. Za ka samu duka 'yan almajiran waɗannan gidaje ne. Hatta Malam Ɗahir Bauchi, gidan Mai Hula, nan yake zuwa ya ɗau karatu, in ya kwana biyu ya koma Bauchi. Wannan abu ne a fili, suna da yawa malamin. Kuma kamar da na gaya maku, ku je SAS ka shiga ka ga hotunan malamai ga sunan reras, da masu rai da wanda suka rasu. Mafiya yawansu duk ba ma dukkaninsu ba, gaba ɗaya almajiran malaman Kano ne. To kun san yau da gobe sai Allah. Mutum ya maka alhairi sai kai ƙoƙari kai ma ka saka mar. Shi yasa kullum mukan yi magana Sheikh Mahmud Salga, mukan yi magana Halifa Ishaq Rabi'u, Alai Shehu Rabi'u, Alhaji Nafi'u Rabi'u, dukkan su gaba ɗaya su suka fara dasa wannan makarantar yau shekara 48 kafuwarta a can filin da muke zama. Kuma da su Malam Ɗan Ringin, Allah gafarta musu. Shi mahaifina a gindin masallaci yake zuwa ya zamansa, sai an yi addu'a ya tashi ya dawo gida. Allah gafarta masa. To yau da gobe ina gaya mana yadda mutane suke ta ƙoƙarin sanya rigima da wasu abubuwa. To yau da gobe wajen Sheikh Isa Waziri, kowa ya ga yadda ya tashi da kansa kujerar masarautar Kano, kujerar malaman Kano, kujera ta gwamnatin Kano, ya ce in tashi in hau in yi karatu. Duk kun sani, ko wasu sun gani a wayar hannu kuma suna wajen a kai. To ni ma da tafiya ce tafiya, sai na ga ya kamata ni ma in saka mar. Sai na jawo Muhammad Bello ɗansa, sai na ce ma zo ka yi karatu. Ya zo ya zo na yi karatu kwana ɗaya biyu, sai muka haɗu a gidan gwamnati da Malam Isa Waziri. Sai ce yawa Alhaji Tijjani, ina neman ka dama. To akwai wani alƙali da suke wa abokin wasansa ne, tare suke karatu. Sai ce alƙali ne ya ce wai na kore ka na sa ɗana, don Allah me ya faru? Na ce wallahi ni na sa ɗan Sheikh Isa Waziri, ba Waziri ba ne ya sa shi, tunda shi ma ya yi karatu. Sai na gani ma ina da nawa, to tunda ya ban alheri ni ma in bi ta kan ɗansa. Ya yi daidai ko? Alhamdulillah. To na biyu, ni ne sakatare janar na ƙungiyar Munazzamatu Fitiyanin Islam na ƙasa gaba ɗaya, duk Tijjanawa kuma 'yan faiza kuma Ibrahimiyawa, tare da cewa ni ba ɗan Tijjaniya ba ne, ni ɗan Arusiya ne. Sakataranta wancan Malam Zubair Kasim, Allah ji kansa, ɗan Ƙadiriya ne, almajirin gidan Malam Nasiru Kabara. Shi Malam Murisa daga kowa nasa ne, ba ruwansa da cewa kana Tijjaniya ko ba, a'a, in dai ka ce la ilaha illallah taho mu tafi. Kun san mutan da irin wannan yana ba su sha'awa. To mutane za su ga na ce na sauka daga wannan mukami na Najeriya kaf gaba ɗaya. Abin da ya faru, mun zo taro a nan filin masallacin Shehu Tijjani na ɗakin taro, shugabana ɗan malaminmu wanda muke alfahari da gidansu kuma muke alfahari da shi, Halifa Sani Shehu Mai Hula, mun kirawo taro na Najeriya gaba ɗaya.
Shugaba da sakatare, shugaba da sakatare. To a cikin mutane sai ce, to jama'a, daga cikin 'ya'yan Malam Mudi Salga, daga ciki, kaga ba duka ba ko? Wani ya ce da ni in ba shi kayan gidansu, domin shi shine shugaba na ƙungiyar Munazzamatu Fitiyanin Islami, domin shi ne mataimakin Shehu Malam Kabiru, ɗan uwan Malam Mudi Salga. Bayan Malam Mudi Salga ya rasu, Shehu Malam Kabiru shine shugaban munazzama. Allah ya karɓi ransa, shi ma sai Halifa Sani shi mai hula shi kuma ya karɓa. Sai ce to tunda sun ce ba su kayan gidansu, to daga yau na sauka daga makami na shugaban Munazzamatu Fitiyanin Islami, na ba su kayansu. Aka yi tsit kamar an yi mutuwa. Sai na karɓi makarfar, na ce salamu alaikum, ni ma a matsayina na janar sakatare na ƙasa gaba ɗaya na Munazzamatu Fitiyanin Islami Tijjaniya Ibrahimiyya Faiza, ni ma na sauka, ni ma na ajiye. Allah ya ji kan malaman ya gafarta musu. Halifa Sani ya tashi zai fita, na bishi maka bari suka ci gaba da taro. To wannan shine dalilin saukata daga wannan. Nima ina sha'awa in zo raya makarantar ubana da uwata, tunda kowa yana alfahari da gidansu. To nima ina sha'awa raya waɗannan makarantu guda biyu, kuma nima zan yi tawa mu raya ta gaba ɗaya. Allah ya sanya mana alkhairi da albarka. Kuma waɗannan malamai duka, amma muna alfahari Halifa Sani Shehu Mai Hula, Saidi Bashir Zangon Bare Bari, waɗannan shehunai guda biyu, 'ya'yan shehunai guda biyu, alfaharin da nake da su Allah kaɗai ya sani. Sheikh Ibrahim Kaulahi ba a Kano na san shi ba, ba mutanen Kano suka haɗa da shi ba. Idan mutane sun san Daru Tauhidi na Makka, akwai Alhaji Ala Agege na Lagos, akwai Alhaji Baba Manu Sarkin Yamman Gombe da yake nan Tejewoshu, daga baya dawo Agege, akwai Sharif Abdulmajidi, akwai limamin Agege Malam Ɗanlami, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Akwai Allah da ikonsa, akwai wani alhaji guda ɗaya sunansa ya kwanta mu, su ne suka fara kai mu gurin Shehu Ibrahim a nan Makka inda Dari Tauhidin nan yake. Lokacin duk fili ne, fili ne ma ba duk wannan hotel ɗin babu su. Wani shekara 50 nake muku magana. A nan da fara sanin Shehu Ibrahim, yana kishin gida ka mutanensa sun kewaye shi, ana zuwa ana gaishe shi, yana addu'a. A nan na fara saninsa. Kuma Allah ya sa bayan rasuwarsa na je Kaulaha, na je gidansa, na je kabarinsa, na je wurin 'ya'yansa maza da mata, na ziyarce su da ni da gwamna Matawalle, gwamnan Zamfara na da, da wani babban lauya shi ma, da wasu mutane haka dai, mu huɗu ne kawai muka je maulidin Annabi Muhammad. Da mun je Cota an yi haihuwa wajen shi halifa, daga baya suna muka je Kaulaha, kuma an gabatar da ni na yi jawabi, ga kujera ta, ga kujerar Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani Allah ya rahamta masa, dan Shehu Ibrahim ya kawo ta ɗirkekiyar riga ya bani, ko ɗan faizan wani bai isa ya bashi wannan rigar ba. Wani ya fito ya ce malam 100,000 wannan riga, na ce ko miliyan ba za a sayar maka ba. Soyayya aka yi mana goma ta arziki. Akwai wani bawan Allah a wani gari can in an wuce Kaula, wai shi ko kafarin, ina tsammanin na faɗi garin daidai, ya ce an ce Tijjani Kalarawi ya zo, da Allah yana so in zo in ci abinci a gidansa. Kilomita 60 ne daga Kaula. Na je ya haɗa 'ya'yansa da iyalansa abinci malam, abin sha'awa malam. Mutane ne masu karamci, masu ba da abinci. Kuma duk wannan ƙaryar da ake musu yanzu a nan ƙasar, Wallahi in ka je can ba za ka gani ba, wallahi ba za ka gani ba. Duk wannan ƙari da ake musu, Shehu Ibrahim Allah ne, Shehu Ibrahim shi ne, duk ƙarya ne. Wallahi in ka je can ba za ka gani ba, ba ma za ka ji alama ba. A'a, mutum ya sa hoton Shehu Ibrahim ya ɗaga hannu ya sa hoton a gaba zai ma addu'a, ƙarya ne. Kuma wallahi Shehu Ibrahim bai sa ku ba. Eh, kuma dinga yi halara ta yi girgiza, halara ta yi girgiza. Mutum kawai ya sha ƙwaya ba gaira ba dalili. Kai da ganin wannan ka san ba lafiyar salau ba. Su malaman kaga sun yi wannan halarar, kaga sun yi girgizar, a'a sai kai. Har mutum yana wani sambatu, yana wani menene, ina kuma ya faɗi. In ya faɗin sa hannu a aljihunsa, wala riƙe zai yi. Ƙarya yake yi. Yana faɗuwa sa hannu a aljihun zai kama ya riƙe. Mutanen banza kawai, mutanen mafi kuna ta sawa ana zagin bayan Allah. Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijjani ne. Tunda ba Tijjani ne, tunda ba Tijjani ne, almajirin Shehu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Sai dai Abdulkadir Jiyali jikan manzon Allah ne. Saboda haka ya kamata yan uwa mu daina jawo malaman nan zagi da bakar magana. Ƙarya ake musu. Ana wa Allah ƙarya, ana wa manzon Allah ƙarya, ana wa tajiri ƙarya, ana wa ɗan siyasa ƙarya, ana wa shugaba ƙarya, ana wa ciyaman ƙarya, ana wa kowa ma ana ma ƙarya, kai ma ana ma ƙarya. A tafsirin Alƙur'anin nan da kuke karantawa, wallahi akwai fassarar Isra'ila. Sun samu sun kara ta a ciki don su ɗauke hankalin masallata. To Allah ɗan uwa, mu yi ƙoƙari waɗannan duk wanda ka gani, ni ina sha'awa, ina mu'amala da 'yan izala, saboda mu'amala ta da 'yan izala muna yi tun izala ba ta fito ba, muna mu'amala da su. To da ya zo ya ce ba zai maulidi ba, shi kenan ya ƙara yin yana maulidin, shi kuma ya zama sa gida. In asuba ta yi maulidin, ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah kan mambari ko. A to in ya zo tahiyya ya ce atahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Ai yayi maulidi. A karɓi da shi da Allah ba kauye kawai ba gidaje. In zai tada sallan ma ba iqama zai ba, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, aka yi maulidi. Amma din ma ta muke assalamu assalatu wassalamu alayka ba. Ya to mutum ba shikenan ba, ya zaman sa. In ba sufi saboda ni dukkanin su ina mu'amala da su, kuma ba wanda zan kafirta. Dan ka bata maulidi ba zan ce kafiri ba ne kai, dan ka ƙi yin salatul fati ba zan ce kafiri ba ne kai. Kuma alhamdulillah wannan makarantar da muka dasa ta a nan unguwar yau shekara 59, banda fita da na yi waje, wannan da ya zama nan Kano yau shekara 49. Don muna Lagos a Ajegunle aka aiko Shehi Malam Tijjani Zangon Bare Bari ya yi haɗari da mota a hanyar Zaria, Allah ya karɓi ransa. A lokacin muna tare da Sani Marshal, muna tare da Alhaji Ɗan Wawu, muna tare da wani ya wuta Silba na mutumin Ƙofar Wambai ne, muna tare da Sani Marshal, Alhaji Ɗan Wawu, Girema Muhammad, muna tare da GNA Hamza. Duk a lokacin suna a fafa, kuma mutane ne wanda mutane suke hutawa da su. Akwai wani Alhaji Labaran na Alaka, shi ma wani mutumin Adamawa ne. Duk ana tare aka ce Allah ya karɓar Shehi Malam Tijjani, aka yi masa addu'a. Kuma Shehi Malam Tijjani shi ya fara bani tafsirin Alƙur'ani, ya ba Malam Lawal Mu'azu, ya ce a ba mai sunan shehi zai masa amfani wata rana. Mutanen da mai ya gani, mai ya gani, Allah shi ne masani. Ko ɗazu na yi karatu da tafsirin, ko ɗazu na yi karatu a nan makarantar mahaifina, na ɗauko tafsirin na yi karatu da shi. To ba za mu wulaƙanta kowa ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ni ɗan uwana ne. Kuma duk masallacin da na gani wa annal masajida lillahi zan bi sallah. Babu wani masallaci na ɗan izala, ba wani masallaci na ɗan ɗariƙa, sai dai in ka canza mara suna shi kenan. Amma abin da na sani, wa annal masajida Allah ne ya sa mara suna, amma in ka canza to shi kenan. Amma annabi ya ce wanda ya gina masallaci kwatankwacin inda tsuntsuwa beni za ta yi sheƙa, Allah zai gina mar gida a aljanna. To wani ya zo ya gina masallaci Ko unguwa ta taru ta gina masallaci, to da kun gama ya zama na Allah, ba naku ba ne. Amma in ka ce na ƙungiya ne, Allah sai barka da ƙungiya. In ka ce na wane ne, Allah. Amma ana sa sunan wani a masallaci don neman albarkar wannan mutumin da yawa addini aiki, sai a sa sunansa a ƙofar masallaci, a ce masallacin wani, ba don komai ba saboda shi ma ya samu rahamar Allah, albarkar masallata. To ƴan uwa, ina mana addu'a, na fatan wannan Ramadan da muka shiga mai tsanani, Ramadan Allah ne ya sa ba za a ga mutane suna faɗuwa a hanya saboda yunwa ba, amma duk hanyar da za a ba a cutar da talaka an yi. Duk hanyar da za a bi, kaga mutum a masallacin Juma'a ya miƙe ina ta jama'a salamu alaikum, wallahi lafiya ta lau, aiki babu, matata ƴaƴana, matata asibiti, ko ya ce uwarsa, ku dubi girman Allah ku taimake ni, lafiya ta kalau. Kai kamar musiba ce. Ana bashi mai naira 100, mai 100, ina fashewa da kuka. Kai ka san a cikin musiba ake. Yaro na goye ma ya san musibar da aka shiga a shekara biyun nan. In aka ce ma ba haka ba ne, ƙarya ne. Ku sauran almajiran mu dinga taɗuwa muna gaya musu gaskiya. Wanda mutum zai ɗau naira 10, 20 ya baka, to gaya masa gaskiya kai ma. Kuma mu yi ƙoƙari da Allah mu yi sana'a. Ina maimaita mana, mu yi sana'a wallahi. Mun ƙi haɗuwa a masallaci, mun ƙi haɗuwa a makaranta. Gwamna wanda ba zai iya karanta Fatiha mai kyau ba, shi zai ce malama na zo, zo Ƙadiriya, zo Tijjaniya, zo Izala, ku zo zan yi mitin da ku. A zo ya ce to kafin a yi na so a ci abinci. Kai ka ce cin yankan nan ɗariƙa ma haramun ne, mushe ne, ka je roman ma yana shiga kan gemunka, an cinye kaza da kai, kuma baka tambaya ba waye yanka. Kai ka ce wannan ɗan Izala maƙiyin manzo Allah ne, shi ya ce ma kai mushriki ne. Gwamna ya haɗa koje ɗaya, ya gaya muku abin da yake so. Kafin ya gaya muku ya ce malam ayi addu'a Izala, Izala ta yi addu'a. An yi taron gama ya ce ɗariƙa ayi addu'a, kuma kowa ya shafa. Kai ka ce wannan maƙiyin annabi ne, shi ya ce ma kai kuma kafiri ne mushriki. An zo sallah kuma wanda ba a yi, ba za su yi ba a gaban almajiransu, sai a gidan gwamnati. Ɗaya ya miƙe a ce ya sallah, wani ya tada ya kama, kuma ce Allahu akbar. Ina mushirkancin, ina ƙin annabin? Jama'a, mi wa kanmu, gaya wa kanmu gaskiya. Kar ku bari almajirai su dinga wasa da ku kamar ƙwallon bal. Ƙwallon bal ɗin wannan ya dake ta, shi wancan ma sai ya dako ta. In wannan ma ya daka, sai wancan ma ya dako. To kar ku bari almajiran yanzu su dinga mai da ku kamar ƙwallon bal. Ka koma makaranta, ka rabu da kaset, ka rabu da radiyo ma, ka ɗau littafi ka je makaranta. Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi, ka ɗau karatu, ƙurɗabi ka ɗauka, risala, Iziya, ka je makaranta ka ɗauka, ka fidda kanka daga duhun jahilci. Tafiya ce ka kusa, mun ce za a fara azumi yau, mun ci 25. To ana ta maganar Lailatul Qadari. Na ga wani kuma shi ma yau banda zagin Lailatul Qadari ba abin da yake yi, yana cewa ƙaryar banza, ƙarya ne maganar Lailatul Qadari, an dai faɗa kawai ga a wayan hannu duk na kira ana nan nuna musu ƙarya, maƙaryata, maƙaryata, yana ta maganar sa yadda ransa yake so, kuma ana masa kabbara. To farawa aka yi, manzala na cewa fitina ga ta nan tafe, kurma bebiya makauniya. Fitintunu ga sunan masu cinye imani. Fitina kurma bebiya makauniya, ba ta ji, ba ta gani, kuma ba ta magana. In ta taho wallahi kauce mata, in ka ƙi za ta gama da kai, sai dai a lahira Allah ya tashe ka cikin mutanen kirki. To an fara.
Da na taka ce wai kaji wai suna wai ko wani dare na da ya kadari idin ga fada, idin ga fada. Wani kuma yana cewa wannan tahajjudin biɗa ce. Wataƙila kuna gani a wayar hannu, wai tahajjudi biɗa ce, kowa ya tafi gidaje, kar wanda ya kuma zuwa wani masallaci tahajjudi. To ya za ka yi? Nan gaba ma za a samu mutane su dinga cewa wai mutane da suna cewa la ilaha illallah, me la ilaha illallah? Za a koma maguzanci. Allah kiyaye mu. Jiya ne mana alƙawarin kalmar la haula wala quwwata illa billah. Akwai Abu Musa, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce ka ce la haula wala quwwata illa billahi fa innaha kanzun min kunuzil janna, taska ce daga taskar gidan aljanna. Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Majah. Kai, wannan yar gata ce, la haula yar gata ce. Duk malaman nan sun rawaito wannan daga manzo Allah. To su ma da Buhari da Muslim, kuna duba wayar hannu, wasu ma sun tashi sun ce Buhari ma da Muslim da Nisa'i duk ƙarya ne. Kuna gani a waya? Don Allah, ba wanda yake gani a nan cikin ku? Ha? To sai kun yi haƙuri, sun ce duk annabi aka yi wa ƙarya, bai ji ba bai gani ba aka gaya mara. Annabi ma bai san Buhari ba, bai san Muslim ba, bai san Ibn Majah, bai san duk, bai san su ba. Qur'ani kawai. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni akasir min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Abu Huraira, ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, fa innaha min kanzil jannati, tana daga cikin taskar gidan aljanna. Ina ma za ka ce, in ji Malam Makahul, la haula wala quwwata illa billahi wala man jamilallahi illa ilaihi, Allah zai yaye ma ƙofa 70 ta baƙin ciki, da baƙin ciki da cututtuka 70 Allah sai ya yaye maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ce la haula wala quwwata illa billahi kana dawa'u min tis'atin wa tis'ina da'in. La haula wala quwwata illa billahi ɗaya, Annabi ya ce magani ce ta cuta 99. 99, aisaruha, mafi sauƙinta alhamu, baƙin ciki. In dai za ka yi ta da wannan niyya, Allah ya ga niyyarka. Imam Dabarani ya yi. Ibn Abi Duniya, wani hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce akathiru min girasil janna, ku yawaita dasa itatuwan aljanna, fa innaha azabu ma'uhu, ruwan aljanna mai daɗi ne, ɗayyibu turabuha, ƙasar aljanna mai ƙanshi ce, fa aksiru min girasiha, ku yawaita dashanta. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, menene dashen aljanna, wannan itatuwan aljanna? Annabi ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billahi. Ka riƙe wannan dan uwa, ma sha Allahu la quwwata illa billahi, dashe ne na gidan aljanna. Abi Zar Gifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu amshi halfa nabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana ina tafiya a bayan manzon Allah. Faƙala li, sai annabi ya ce ya Abazari, ya Abazari. Ya ce labbaika ya Rasulullahi. Allah adulluka, bana gaya maka ba wani taska daga taskar aljanna? Qultu, nace bala ya Rasulullahi, gaya min. Sai annabi ya ce la haula wala quwwata illa billahi, taska ce daga taskar gidan aljanna.
Uqbatu dan Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man an'ama Allahu alaihi ni'imatan, duk wanda Allah ya wa ni'ima, Allah ne yi maka wata ni'ima sai ka ji daɗi, sai kana sha to ni'imar nan ko za ta gushe ko kuma ya za a yi, akwai maƙiya, akwai mahasada, akwai rayuwa. Annabi ya ce duk wanda Allah ya wa ni'ima fa'ara da baqa'aha, sai kana addu'a Allah ni'imar nan da ka bani, Allah ka bar min ita, Allah kar ta gushe ai min dariya. To annabi ya ce fali kusir min qawli la haula wala quwwata illa billah, ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Matar aure ko mijinki ne kai ko da mai gidanka kake zaune, kasuwancinka, sana'arka, aikin gwamnatinka, mukaminka da Allah ya baka, kana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanzar da wannan abin cikin sutura da mutunci, to ka yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ce la haula wala quwwata illa billahi kafa 100 a rana, lam yusibhu faqarun abadan. Ta babbar magana. Ibn Abi Duniya, annabi ya ce la haula nan fa wala quwwata illa billah, an ka ɗau carbi yanzu muna karatun da sai ka yi ta, inda za ka ɗau carbi sai ka yi ta kafa 100. Annabi ya ce har abada irin talaucin nan mai muni ba zai same ka ba har abada. La haula wala quwwata illa billahi. Kuma ba za ka kai minti 15 ba. Don Allah wani ya jaraba in ya gama ya daga mun hannu, ba za ta yi minti 15 ba. La haula wala quwwata illa billahi, la haula wala quwwata illa billahi. Kana jin karatun kana yi. Faƙaro Allah kiyamu da talauci ba zai same ka ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin abubuwan da yake gaya mana, wanda ya ce la haula wala, wanda man da abi haula kalimati, wanda ya addu'a da wannan addu'a, to ga wata addu'a nan kuma, Allahumma adi Muhammadan wasilata, wanda za ta yi wahala sai dai a faɗa. Abi Umama ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗi wannan kalmomi to ranar alƙiyama ceto na ya wajaba gare shi. To shikenan, idan ba za ka iya wannan ba, idan an yi kiran sallah ko karatun ƙur'ani kake yi aka ce Allahu akbar, to dakata, kiran sallah zai wuce, ƙur'anin yana nan a hannunka, kai ma ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, zuwa ƙarshe. Annabi ya ce Allah ya gafarta maka. To kuma sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ata sayyidina Muhammadin alwasilata wal fadila, har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce ranar alƙiyama halat lahu shafa'ati, ceto na ya wajiba ga wannan mutum ranar tashin alƙiyama saboda kiran sallah. To wannan dama na ce Allah ya da ko da minti 2 a faɗi matsayin la haula wala quwwata illa billah. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan butu ne na Sharif Bala Mahiru rahmatullahi alaihi. Na je na gaida malam na makwarari, shi ma rahmatullahi alaihi ya ɗauka ya ce bari in baka rubutun hannu ne wannan, da hannu da ka da hannu da ko zazzaɓi yake yi in ya fara rubutun sai Allah ya bashi lafiya. Kuna ta ganin rubuce-rubucensa, Allah malam ku duba. Yanzu irin waɗannan malaman wasu ne 'yan gargajiya. Saƙon da ya sauka daga fadar Allah zuwa fadar Annabi Muhammad, Allah gafarta musu. Shi ne sai na ce yau a ɗauko Ƙur'anin a karanta, Allah ya kai masa ladan kabari da shi da malam na makwarari, Allah ya gafarta musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ashe ma duk abin da muke yi muna da irin rahoto a jikinmu. Kai ne baka kila baka sani ba, ka wai rufe ƙofa ko ka kewaya wani wuri, ka je wani gari, ka kama hotel, a ka je guest house, ka je gidan abokanka, alƙiyama ta tsaya. Barnar da kai da hannunka da idanka da bakinka da kunnanka, kan na fassara maka wannan akwai al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Me gaba? Wa tukallimuna me? Wa tashhadu bima kanu me? Ranar kiyama. Al-yawma nakhtimu ala, Allah ce za mu rufe bakunansu. Kar ma ka fara rantsuwa wallahi Ubangiji, a'a, an ma rufe bakin. Wa tukallimuna, hannunka ne zai yi magana. Ya ce Ubangiji abin da ka faɗa ya yi da ni aka yi. Wata shahada arjuluhum, kafafuwa su yi shaida. To sai mu dawo wannan. Hatta iza ma ja'uha, idan suka zo alkiyama za su nemi cewa wallahi rabbuna, Ubangiji wallahi ba mai shirka ba. Shahida alaihim sam'uhum, sai kunnen ka yi shaida ce Ubangiji na ji. Kunnen ka ne zai shaida. Wa absaruhum, idan ka ce Ubangiji na gani. Wajuluduhum, fatin jikinka, jikinka zai magana bima kanu amaluna, abin da kuke aikatawa. To bari ka ji shi wannan da jikinsa ya ba da shaida me yake cewa?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Turja'un. Wa qalu, da wannan faɗan wuta ne yake magana. Jama'a muna jin abin nan kamar ba za a yi ba, amma yi. Wayyo, inna ma amruhu an yaqula lahu kun. Aya, ai an gama ma. Ka nema ma kanka sutura tun daga nan. Wa qalu lijludihim, sai su ce da jikinsu, haba lima shahidtum alaina, ya kwaikwayo mana shaida, kuma kun san cewa wuta za mu kai, ka ƙone ni in ƙone. Ƙalu, sai jikin ya ce an ɗaga Allah, Allah da iya da a yi magana shi ya sa mu yi magana mu ba da shaida, don a tabbatar Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ba a zalimi ba ne. A'a, abin da kai shi za a yi maka. Wa huwa khalaqakum awwala marratin, Allah shine wanda ya halicce ku farkon lokaci. Wa ilaihi turja'un, kuma ga Allah za a koma. Wata rana yanzu duk muna kabari, yadda muka kai wani kabari wata rana haka za a kai mu. Summa amatahu fa aqbarahu summa idza sha'a ansharahu. Allah ya gafarta mana. Na'am.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Malun a nan duniya kuna ɓoye wa mutane don kasa ganku guest house na manyan mutane, ko a kai ma 'yan mata ko matan aure ko zawarawa, sannan ka dawo ka yi musu goma ta arzikin da ba za ka iya wa matarka ta aure ba.
Duk gashi nan inda manyan mutane suke haɗuwa a zauna, Allah kaɗai ya san ta'adin da ake yi, kuma ƙiri-ƙiri kowa ya sani. Wani kuma garin zai bari, wani kuma wani gini wajen hotel zai je ya kama, yau ya zama ma ɗakin nasa ne, sai dai ya ce je kina zo. Shi ne Allah ke cewa wa ma kuntum tastatiruna an yashhad alaikum sam'ukum. Lokacin da kuke yi, kana tsammanin jikinka ba zai ba, kana tsammanin Allah bai haɗa ka da security ba? Ai ya gaya maka ma, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi mai raqibun atidu. A nan yanzu damanka akwai mala'ika da fayil yana rubutu, a nan hagun ɗinka akwai mala'ika da fayil yana rubutu. Wannan yana rubuta maka lada, wannan laifi. In ka yi istighfari ishari, in ka yi lada ya rubuta, in ka ƙara lada ya rubuta. Kar ka yi mamaki wani irin fayil ne wannan. A SIM card ɗinka na wayar hannu yaya yake? Ya bai wuce kan ɗan yatsa na bago SIM card na waya ƙila ma bai kai ba. Lamba nawa ce a ciki? Suna nawa ne a ciki? In an bugo ma, in ka yi saving ɗin sunan, ka san waye. In ka buga mar, ya san waye. Idan aka bugo ma baka ba mutum lamba ba ko baka yi saving ɗin sunansa ba, ba za ga sunansa ba. To in dai a wayar hannu an bugo maka, sunan mutumin da ya bugo maka ya fito, kai kuma ka buga sunanka ya fita a can, to shikenan Allah bai iya ba. Kai ne ka iya a wayar hannu? Ya kamata mai hattara, yan uwa. Kuma wannan da kake gani, ka ganta, tana nuna maka ladanka da zunubinka, wayar hannun nan. Kuma tana nuna ma roƙi Allah da babban masaki. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Guda nawa ne? 99. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, har zuwa asaburu 99. Ka daga hannu ku ce Fatiha. To wannan kuma 1 ne zuwa 0. Duk lakarin duniya ko lambar shugaban Amerika tana nan, amma sai in ka iya haɗawa sai ya baka. Lambar sarki tana nan, lambar gwamna tana nan, tawa ma tana nan. In na gaya maka yanzu lamba ta, kana bugowa nan za ta kama. In ban gaya maka ba, sai ke ta mamari mamari, ba za ta kama ba. To yaya za ka roƙi Allah da sunansa 99? Ka buga waya lamba 1 zuwa 0, ka haɗa 080 ko 070 ko 090, ka buga, mutumin ya ɗauka, kuka yi magana, kuka yi ciniki, kuka yi zumunci, kuka shafa, kuka yi fatiha, kuka yi addu'a wa junanku. Ya za ka roƙi Allah bai ansa ma ba? Sai dai in ba Allah ka dosa ba. To wannan abin da kuke nan da kun ɓoye. Wani bawan Allah yana taima wata mace alheri, ashe baiwar Allah ce, ashe baiwar Allah ce. Sai ta ce, kai bawan Allah, menene ne? Ya ce, ni dai kin san abin da nake so. Ta yi to ka zo mana, kana ta bani kuɗi, kana ta bani kuɗi. Ya zo ya shigo ɗakin, ya zo na kusa da ita. Ta ce, tsaya, ba rufe ƙofa mana, kar wani ya shigo. Ita shi rufe. Ya zo ta ce, ka ga windo. Ita shi rufe windo. Ya zo na kusa, ta ce, tsaya, akwai ƙofa guda ɗaya. Isha ina rufe windo? Na ce, to akwai inda Allah yake ganin mu, tashi ka rufe. Rufe ƙofar da Allah baya ganin mu. Sai jikinsa ya sanyi. Sai ce, to ina neman gafara. Sai tashi ya fita. In dai ka rufe nan, to rufe ta Allah, saboda ka ba za ta rufe ba. To ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum walakin zanantum anna Allah, kuna zato anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, kuna zaton Allah bai san mafi yawan abin da kuke yi ba? Wallahi yana sane duk abin da muke yi. Wallahi da nan a rubuce a Lauhul Mahfuz, Allan Allah. Ga kwamfuta yanzu, Allah yana ta turo mana abubuwan zamani don mu samu hankali. Yanzu da fayil ne dim a ofis, ɗaya, biyu, har guda 100, har 1000, har 10,000. Yanzu gaba ɗaya sai ka ɗura shi a kwamfuta, ko ba ka bane? In kana da wayar hannu ma babba, sai ka kwafa na kwamfutar ma ka ajiye a kai. Alert fa za a yi maka na ₦1000 ya fito a wayar hannu, ka yi murna. Wani ne zai aiko ma alert ₦1000, ka gani ta fito, ka yi murna. A'a, banki ne za su turo maka an biya kuɗinka na albashi, ga alert. Ta ina biyo? Ga iska, ga ruwa, ga kamanta gadon Annabi Suleiman, gadon Balkisu. Yace ayyukum yatini bi arshiha, wa zai kawo min gadon Balkisu qabla an yatuni muslimina, kafin su zo nan. Qala ifritu min aljinni, sai ifritu ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan kawo magadan kafin ka tashi daga fada awa 3. Kuma ga gado an bar masu gadi wajen mutum 30,000 suna gadin gadon. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wazirin Annabi Suleiman da Asifa dan Barkhiya ya ce Suleiman, kana son gadon ne yanzu? Ya ce ina so. Sai kira sunan Allah, sai ga gado a fada. Qala Annabi Suleiman ya ce haza min fadl rabbi. Gadon gashi a fada, ba ƙura, ba ruwa, ba danshi, ba taɓo, ta ina ya zo? Wallahu a'lam. To kai ma yanzu wannan wayar da take tuwa da Allah ɗin, ta ina yake bi? Yanzu duk wannan abin da duk wannan sararin saman da kake gani, mai Telegram yana yi, na soja yana tafiya, na yan sanda yana tafiya, na DSS yana tafiya, na wane ne yana tafiya, mu ma namu tafiya yake. Kai ma da kake zaune naka ma tafiya yake. Ha kuma naka mai MTN, mai Glo, mai wane ne, duk suna bin sararin saman nan. In Allah ya so sai ya riƙe sararin saman duk wayoyin su tsaya. Ai da babu su, kuma sai ya yadda. Inna ma amruhu walakin zanantum, kuna zato ne Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, abinda kuke kuna tsammanin Allah bai sani ba, wallahi ya sani, ƙyale kai yake albarka manzo Allah. Amma wa umli lahu inna kaydi matin. Na'am.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
In dai zaka bar Alqur'ani ka daka ta duniya, nishadi da jin daɗi, lafiya da ƙuruciya, kana samu kana saba wa Allah, kana ci gaba da samu. Idan kaga mutum yana saba wa Allah yana samu, to shine mai hatsarin. Allah ya ma istidraji, akwai ranar haɗuwa. Amma kana saba wa Allah yana haɗa ka da wani damuwa, yana haɗa ka da wata damuwa. Kun ga duk matan nan da suke yawo wanda ba su da aure suka shiga bariki, inda za ka zauna da wata ta gaya maka dan Allah, in dare tana kwance tana bacci, ko ita kaɗai ko tare da wani fasiki ɗan uwanta, ta farka daga bacci gashi a gefenta yana bacci, ta yi imani ba za ta yi ado da shi ba. Ta san abokin fasikancinta ne. Ko kuma in dai tana sallah, in dai tana sallah ba za ta yi fatan ta mutu a kusa da shi ba. Amma da mijinta ne za ta yi burin Allah ya karɓi ranta a gefensa. Kuma da zai mutu ita a hotel ɗin, a ce shi kuma ya mutu, kayanta za ta ɗebe in ba santa ba ta gudu. Amma in mijinta ne sai ta fara gaya wa iyayenta, mai gida Allah ya masa rasuwa, kuma ta yi ado da mutuwa, kuma a zo a yi mata addu'a da komai. Amma in ba haka ba ba yaya? To shi yasa ake son mutuwa mai albarka. Ba a hana yi wa karuwa sallah in ta mutu ba, a mai sabo ce, a karuwa mai sabo ce, ba kafira ba ce. Kai ma mai sabo ne, ba kafiri ba ne. Sai dai Kar a kira wani babban malami ya mata sallah. A yi ƙoƙari a unguwar ina wani ɗan duba-duba haka, wani makareci makareci, wani mai muzurai muzurai, wani mai sa wata riga yana wani juyi, ina tafiya ana madariya, to a kirawo shi. Irin ƴan tsubbun nan sosai. Shi ta malam, shi ma in ya taho din sai ce eh, ya zo ya tsaya yana wani, ina wani muzurai, to irin su ake so ya mata sallah. Kuma inda hali, inda hali, yanzu ba amalanke, dan da mun san ana yi, muna yara mun san ana yi, da sai a sa ta amalanke haka dan kikkira mata, Allah wani da Allah ku zo, Allah ku zo, sai a ana ce wannan lafiya ce, ai karo wannan ci. To ba an yi ba ne dan a wulaƙanta ta, a'a, gani gawa ne. Kuma ina yiwuwa a tafi da ita hakan kuma Allah ya karɓe ta. A ina ruwan Allah? Fa'alun ne lima yuridu. Allah fa'alun lima yuridu, me yake da yake so ne? Ka sani kan ta mutu watakila ta yi wata kalma tsakaninta da Allah, ba ka sani ba. Cikin dare ta iya daidaitawa da Allah. Ta miƙe cikin dare ta shiru, ta ce kai, abin nan fa da nake ya isa, Allah kana gani, Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah ka bani miji, Allah ka maida ni gidan uban ƴaƴana, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza. Ta yi istighfari, ta kwanta sai ta mutu. Ko a amalanke ko kai ta ko a me, Allah sai ya mata masauki mai kyau. To la wa zalikum zanantum ko?
Zannukum alladhi
Zannakum allazi zanantum bi rabbikum ardakum. Wannan zaton kuke cewa Allah ba zai kama ku ba, Allah ba zai mu kaza ba. Mai la haula ya, akwai wanda ya gama? Kun gani? La haula wala quwwata illa billahi. Ƙwarai kuwa. To amma shedan ba zai bari kai ba. Ina gaya muku wannan. Shedan ba zai bari kai ba. To salatin annabi guda 100 in kai Allah zai ma 1000. Da yawa za ga wani akan babur ma ina ya riƙe hannunsa na hagun, ya riƙe carbi, salati yake ko zikiri yake ko istighfari yake yi. Ina da kyau. Fa asbahtum min al-khasirin, Allah ya ce kun waye gari kuna asararru. Ko ba fasara maka wanda ba, an ce maka mai kai asara, kai asara rayuwarka. Allah ya halicce ka, ya yi maka ni'ima, ya baka, wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Sai Allah ya ce qalilan, kaɗan ne cikin ku masu godiya. Kalli ido, kalli zuciya. Kai yanzu ka san so nawa zuciya take bugawa? So nawa kake kiftawa a rana ɗaya? Idan ka kifta ya buɗe, ya kifta ya buɗe, so nawa za ka iya riƙa? Allah ne fa yake maka. Kunnenka, wannan kunnen, akwai ɗan gashi a cikin kunne, akwai ɗan wani mai kamar giris a cikin kunne. Dafa'i ne fa, kariya ce Allah ya maka. Kiyashi, ƙwaro, wani abu sai dai ya tsaya baki ya fufu ko da sauro ne, amma ba zai shiga ba, saboda wannan abin zai iya kashe shi. Tafin kafarka, takalminka nawa a shekara ya siɗe, din duniya ta siɗe, silifar naka ya goge, ya ake kafa ka bata goge ba, tana ɗanya. So nawa kana zama kan duwawunka? Yanzu ma akan me kake? Yanzu ma akan me kake? Ya fashe. Duk zaman da kake bai gaji ba. Abin da ne fa, laushi da fa da shi, amma har yau bai ce ya gaji ba. Ka taba ganin wanda aka ce saboda zama duwawunsa ya fashe? Allah ne yake gadi. Wallahi malam, kamar kana tafiya yanzu, Allah ya haɗa ka da waɗansu bayinsa baka ganin su. Akwai halittun Allah waɗanda idanka baya ganin su, in sun doso za su cuce ka, sai wannan halittar su kare. Amma wata rana in ka faɗo wani gurin za ka ji gaban ka ya faɗi dur haka. To irinsu ne sun taho an kare ka, amma ranar da kwana ka ya ƙare kuma su ma aikinsu ya ƙare. Allah ya sa mu cika da imani. To shi ne Allah yake gaya wa masu mugun hali irin wannan, fa in yasbiru, idan su To ja.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Mu'tabin fa in yasbiru fan nar masawa lahum. Waɗannan mutane da ake cewa su kyautata tsakaninsu da Allah har suka bari suka fada wuta, Allah ya ce fa in yasbiru, in sun yi haƙuri, fannaru masawa lahum, wutar jahannama ɗin nan ne makomarsu. Wa in yastatibu ma hum min al-mutibin, in sun ne magana da hanzari, wani hanzari ko su nemi yardar Ubangiji, Allah mai da mu duniya za mu yi kaza da kaza, wallahi Ubangiji mako na ina ka riga ka zo kenan ba komawa, kuma an ka shiga wutar ba mutuwa balle ka huta, ba rayuwa mai kyau balle ka ji daɗi. Allah kiyaye mu. Na'am.
وقيدنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Khasirin. Ashe mutum ba shi kadai ba ne yake tafiya. Allah ya ce waƙaye da yana da kuma ƙurana'a. Allah yana hada ka da shaidanu waɗanda za su dinga janka, ba ganinsa za ka yi ba shaidanin, a cewa zai bi nan, bi nan, shiga nan, wasu wasi zai dinga yi ma a zuciya. Fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum, su dinga ƙawata ma saba wa Allah da kunya. Yanzu a ce wai an kama ɗan musulmi musulmi da rana da azumi ko yana cin abinci, ya saki labule a sabon gari. Su kansu masu baka abincin ma dariya suke maka, baka san girman addininka ba. Allah ka shirye mu don albarka annabi. Azumi guda ɗaya idan ka sha da gangan sai ka rama guda 61 ake cewa. To ma ba wannan rama 60 ɗin ba ta ramu ba, domin ba za a ninka ma ibadar da ake a cikin azumi ba, ba kuma za a ɗaure ma shaidanu ba. Haka za ka yi azumin cikin wahala, kuma ladan ɗayan za a baka, kuma in baka tuba ba ina rabbika labil mirsadi. Allah ka kiyaye mu. To sai ta ƙawata musu wa haqqa alaihim alqawl, azabar Allah ta tabbata ga waɗannan mutane. Allah ka kiyaye mu don albarka annabi. Irin wannan ranaku na azumi su ne ranaku na yawaita istighfari, yawaita istighfari da salatin annabi Muhammad, da aikata aikan alkhairi, da sadaka, da kyautata wa iyaye da yan uwa, da kyautata wa makota. Allah ka kiyaye mu. Wa ko me ya ce gaba?
قد خلت من قبل من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Ta galibu wani ƙur'ani in yana magana sai kawo maka wani abu, in kai shakiyan garinku ne ko shakiyan anguwarku, to barka ji shakiyan da aka yi sun wuce. Manzo Allah in ya fito yana tafsiri yana ga mutane Qur'ani, Allah ya ce, Allah ya ce, sai shakiyan maka su taru a gefe. Wa qala allazina kafaru, sai kafirai ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku ji wannan qur'anin da Muhammad yake karanta muku, wal gawfi, ku ta ihu, mai tafi na yi, mai sai ta ihu a Makka fa, ai ta ihu wai saboda wanda suke kusa da manzo Allah kada su ji abin da alqur'ani yake faɗa. To kun ga wannan sai na yi waiwaye a dan tafiya. A kasuwa za ka ga an sa kiɗa, an sa garaya, an sa disco, an sa molo, ga wani kuma yana tallan magani da ƙur'ani.
Ga ayat Qur'ani ana karantawa, ga kuma kaɗe-kaɗe. To kaga an saba wa Allah. Ko za ku da Qur'ani ko me fastami'u lahu ko wa ansitu la'allakum turhamun. In za ku karatun Qur'ani, ai za a karatun Qur'ani, kowa ya shiru, ya nutsu, ya nutsu, ba gurin wasa ba ne. Manzala yana cewa shayyabatni suratu Hud wa akhawatiha. Suratu Hud, annabi ya ce ta sa ni furfura. Suratu Hud, annabi ya ce ta sa ni furfura da ita da yan uwanta. To za ana karatun Qur'ani, mutane suna ihu, da an ja Qur'ani an kai aya sai ka ji Allah, duk masallacin ya ɗibe. In ma ba a yi ba sai mai karatu ya ce a takabir, wai a zuga shi kamar taron siyasa. To ka dai ji abin da suke cewa, wa qala alladhina kafaru, waɗannan da suka kafirta suna cewa la tasma'u li hadzal qur'an, kar ku ji abin da Muhammadu yake gaya muku wannan Qur'ani, wal ghawfi, ku ta ihu kuna tsalle, mai fito, mai ihu, mai kaza, la'allakum taglibuna, ko kwarin jayi mutanen Muhammadu, ba su ji karatun ba, ba su ji ihun da kuke ba. To ashe idan ana karatun Qur'ani wani yazo yana irin wannan shakiyancin, jikokin wancan ne, kuma ana yi. Allah kiyaye mu. Na'am.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Falal ziqanna alladhina kafaru azaban shadidan, waɗannan da suka kafirta Allah ce zan ɗanɗana musu azaba mai tsanani. Wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'maluna, zan sakanka musu mafi munin abin da suka aikata. In sun aikata ɗaya zan ƙara musu, tunda sun yi ƙememe, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Menene dalilin?
ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Yajhadun. Zalika, wannan abin da Allah yake musu ranar alkiyama, jaza'u a'da'illah, shine sakan makiya Allah. Tunda baka ƙaunar Qur'ani, baka ƙaunar Annabi Muhammadu, to kai makiyan Allah ne. Lahum fiha darul khuldi, gidan dawwama a cikin wuta ya tabbata gare su. Jaza'an, sakamako ne, bima kanu bi ayatina yajhaduna, abin da suke jayayya da ayoyinmu. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Jama'a, jihar Kano tana da buƙatar addu'a. Bayan Najeriya, a Kano nake. Jihar Kano tana da buƙatar addu'a ta lafiya da zaman lafiya. Ana ta ƙoƙarin abubuwan da zai jawo mana fitintunu da rigingimu. Ana raba kawunan masoya, ana raba kawunan masoya ‘yan uwa. To mu yi hatara. Ba na son kiran suna, amma kuma ba na jin tsoron kiran sunan. Duk wanda zan kira sunansa yanzu a mulki, ba ni da uba, sai dai ƙani ko ɗa. To jirgin da ya ɗauko Najeriya akwai ‘yan uwanmu, akwai ƙanne, akwai masoya. Ko da direban jirgin bai iya sosai ba, mu yi addu'a kwamfuta ta sauke shi lafiya. Allah ya yi amfani da kwamfuta, Allah ya sa ya sauka lafiya. Saboda me? Saboda ‘yan uwanmu da suke cikin jirgin. An sa mana ido a Najeriya, a duniya, kuma babu irin birnin Kano. Birnin Kano muna neman mu waye gari, kada mu waye gari ba mu da shugabanci, sai dai a jikin takarda. Kansila na shugabana ne, ciyaman ɗina shugabana ne, ɗan majalisa ta na jiha shugabana ne, na tarayya shugabana ne, gwamna na shugabana ne, minista na shugabana ne, shugaban ƙasa mataimaki shugabana ne, sanata, rep shugabanni na ne. Kar ya Zama a takarda ba za a faɗa a ji ba. Yanzu da ne magana la haula wala quwwata illa billah, wani yanzu ya ɗauka kenan har abada. To bari in ƙara muku, rannan ina zaune ina jin tafsirin Halifa Qariballah, sai yana cewa ai ana buƙatar mutum ya dinga maimaita ma sha Allahu la quwwata illa billahi. Na ganta fa, amma kun san abin mamaki, wallahi sai na ji ta kamar rannan, sai na ji kamar rannan aka gaya mu. Wannan malam na Turayim yana magana alwala cewa lallai mutane su dinga shaƙa ruwa suna ja yadda ya kamata, ba kawai mutum ya haka ya haka ya haka ba. Sai na ɗauka kamar da ni yake. Na karanta amma wallahi sai na ɗauka kamar da ni yake. Da na zo yin alwalar sai na ce, sai na ganin kamar ga malam lawar na Turayim ya ga ban shaƙa ruwa sosai ba, saboda imani da abin da ya karanta kuma ya faɗa na ji. Ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu mai fa innahu yaraka, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk lokacin da malami yake maka wazi, in dai ce qala rasulullahi, ɗauki annabin ne yake gaya ma. Qala Allah, Allah ne yake gaya ma. Idan kana karatun alqur'ani, in kana karanta qur'ani, Allah ne yake magana da kai. Ana ganewa? In kana karatun ƙur'ani, Allah ne yake magana da kai. Idan kana addu'a, kai kuma magana kake da Allah. Saboda ƙur'anin Allah na cewa yi kaza, bari kaza, mai hali irin naka ya wuce, an yi masa sakamako ko na kirki ko ba na kirki ba, ka zama kaza, ka zama kaza. Allah ne yake magana da kai. Lokacin da ka daga hannu kuma buƙata ce da kai a wajen Allah. Ina fata kana ganewa, kana magana ne da Allah, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Ya a lokacin wani in yawa magana ma za ka ansa. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. To Allah ya uwa mu girmama wannan littafi na Allah, duk da dai karatun ya koma kujera da banci da lasifika da ƙyale-ƙyale, wallahi ba za mu kai malaman da na zaure ba, duk tare da zabi wallahi ba za mu kai su ba. Wannan malaman na ahalari da Ishimawi wallahi ba za mu kai kamar su ba. Da tsoron Allah da karatun da zaƙin karatun da aiki da karatun ba za mu kai kamar su ba. Duk fasarar da za mu yi mu kawo misali mu kama ba zai kai nasu ba. Sai mu ce Allah ya ji kansu, ko kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah, Allah mun roƙe ka dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah, yadda demokuraɗiyya ta haɗa mana sarakuna guda biyu, wannan ɗan uwanmu ne, wannan ɗan uwanmu ne, wannan namu ne, wannan namu ne, wannan ya hawa ya gabas, wannan ya hawa ya yamma, babu jituwa, an haɗa mana neman ƙiyayya ko gaba. Allah ka arzuta mu da mafita don albarkar Annabi Muhammad. Allah ka arzuta mu da mafita. Wannan siyasa ita ma an raba ta da mai kwando da tafi. Allah ka arzuta mu da mafita don albarkar Annabi Muhammad. Yan uwanmu yau wannan ya je kai gudunmawa can, sai wannan shi ma ya je kai gudunmawa can, so yake wannan ya ce an yafi, wannan ma ya ce yafi. Allah ka haɗa mana kawunansu. Wallahi addu'a ce za mu yi jama'a, inda hali mu kama suna ba laifi ba ne. Mai Allah ya ce wa ƙaruna wa fir'auna wa haman, shegu guda uku. In tantirin mai mulki ne kai mara mutunci, Fir'auna. In tantirin waziri ne kai, Hamana. In wani shakiyin tajiri ne kai, Karuna. In ma tataccen shaki ne kai, Walid dan Mugira. Duk cutar da za a yi wa manzo Allah sai ya sa hannu. Sai da Allah ya mata tambari guda takwas ko tara na natsi ne. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ice wala tudi kullu hallafin nawa ɗaya mahinin
هماز.
Hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utillin ba'da zalika zanimin. Tambari tara Allah ya mar, kuma sai da aka kama sunansa. Abi Lahab ba abin da bai wa manzo Allah ba, amma sai da Allah ya kira sunan sai ya ce tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Saboda kirki sai da Allah ya ce da Luqmanul Hakim, kirawo ɗanka, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To ya kamata ɗan uwa, shi Alƙur'ani ya baka labarin jiya, yana gaya maka yau, kuma yana gaya ma gobe. Duk lokacin da zamani ya zo, ƙur'ani daidai yake da shi. Kafin Allah ya ɗauke shi nan gaba, a bar mana takarda. In kana jin ka haddace, ka waye gari wallahi bismillahir rahmanir rahim ka kasa ƙarasa ta, sai koma maguzanci. Rana ta bullo daga yamma, lokacin la yanfa'u nafsan imanuha, ko dan ka imani nan ba zai ma amfani ba. Allah ya rufe ƙofa, duk abin da za ka yi kuma ka yi. To kar mu kai wannan matsayin, Allah ya gafarta mana. Amma harka ta Kano, wallahi malamin zama abin tausayi. Abokan gaban mu irin ko Zamfarawa ko zage-zage ko mutanen Daurawa suna mana dariya a wasa na wasan Kanawa, sarkin ku biyu, siyasa ku kaza, wane ne kaza, wane ne kaza. Ai da ba haka muke ba. Kowa gada da sha'awar mu yake yi, kowa sha'awar mu yake yi. Yanzu ba to Allah ka yayi mana. Allah ya uwa, bayan mun yi wa Annabi salati mai hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ya haɗa kan shugabanninmu na Kano. Salati 10 ga Annabi. Istighfari 10. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka tsare mana iyakokin jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. In Allah ya da rufe karatu ranar Juma'a, insha Allah. Allah ya nuna mana ranar, Allah ya sa mu yi cikin albarka da alkhairi, Allah ya sa mu yi cikin nasara. Kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana, abinda muka faɗa Allah ya sa ya zame mana albarka duniya mu da lahirar mu. Waɗannan yan uwa abokan tafiya Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Jamilu da Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Akwai Abubakar Kauga ma da ya rasu, shi ma Allah ya gafarta masa. Akwai iyalan Garba Edi Inuwa Talban Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Yau dan zago ya cika shi, ya cika kwana 40, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Akwai yan uwa nan da Allah ya musu rasuwa, su Alhaji Bature nan kurkusa, Allah ya ji kansa. Akwai dan gidan Jibrin mai Coca Cola, Jibrin nan mai lemo, shi ma da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Nan gidan Alhaji Hamudan, shi ma dan uwa Malam Sani ya rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ka girmama ladansu. Akwai Alhaji Kwaki da shi ma Allah ya masa rasuwa, shi ma bin da tsaman abe shekara ba ko in shekara, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Malaman mu na wannan anguwa da muka rasa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Iyaye da suka rasu Allah ya musu gafara, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Fatiha, salatul Fatih. Akwai ɗan makarantar nan babba, Minista Alhaji Musa Gwadabe, shi ma wannan makaranta da shi aka buɗe, muna tunawa da shi.
Allah ya ji kansa, ya masa gafara, Allah ya kera ma kabarinsa. Akwai Alhaji Nasiru Ahali, littattafan nan da muke badawa maɗaba'arsa ce take buga mana. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kai rahama kabarinsa da alfarman manzo Allah. Bi sirril Fatiha.
الحمد لله.
الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أربع الخير.
Fatiha.